تثريب عليكم اليوم يغفر الله لكم وهو أرحم الراحمين.
To, ga wata gabar. Sun gaya masa, sun ga abin da ya kuma mai da lamarinsa ga Allah. Amma ba laifi ba ne bin sababi. Komai Allah ya sa masa sababi. Allah ya yi za ka haihu, amma sai ya sa sababi sai ka yi aure. Bayan ka yi aure ma sai an yi abubuwa. Haka ya yi za ka yi kuɗi, amma sai ya ƙaddara cewar ka zama sai ka shiga nema. Daga nan ka koma nan haka. To komai da Allah ya sa masa sababi. Kuma hakan baya, hakan ma yana nuna shine tawakkali ga Allah. Ka bi sababi ka fawwala wa Allah. To shine dan haka sai ya ce ya bani yazhabu, ya ku ƴaƴana ku tafi ku koma. Fatahassasu min Yusufa ko wa akihi, ku binciko min Yusufa da ɗan uwansa. Wala ta asu min rauhillah, ka ku yanke ƙauna daga rahamar Allah. Innahu la ya'asu min rauhillahi, dan haƙiƙa yadda lamari yake ba mai yanke ƙauna daga rahamar Allah illa alqaumul kafirun, sai mutanen da suke kafirai. Kawai ku koma aje a binciko. Wannan shi da wannan gabar. Koma a je a yi mun bincike da shi Yusufan ma har ma da ɗan uwan nasa. Kuma ice ta kuma sai nan ice tahassus. Shi yasa malamai suke can ku an ce wala tajassasu ko cikin suratul hujurati, wala tajassasu wala gatab ba'dukum ba'da. To tajassus wancan da aka hara, bincike akan abin da yake na sharri, kai ta binciken laifin mutum sai kaga ina saɓawa Allah, ina zuwa kubun tafsiri ko baya zuwa, na ruwanka. To shi aka hana. Amma wannan da Annabi Yusuf ya ce su je su yi fatahassasu, Allah yake gaya mana Annabi Yaqub ya ce su je su yi fatahassasu. At-tahassus shine bincike akan harka alheri. Wannan ku aje a binciko wannan yan uwa a aikin alkhairi. Yasa ya ce ku tafi ku je ku binciko min shi, kada kuma ku yanke kaura daga rahamar Allah. Ba a yanke kaura daga rahamar Allah. Innahu la ya'asu min rauhillahi illa alqaumul kafirun. Dan lalle ba mu yanke ƙauna daga rahamar Allah sai mutanen da suke kafirai. Komai ka riƙa ƙaunar rahamar Allah. Fala yaman makarullahi illa alqaumul khasirun. Ba mai duk da kuma cewar ba a kuma cewar ka yaƙini cewar akwai ka yaƙini da rahama, ka ƙin aiki, ka ƙin aikin kirki, ka ce Allah mai rahama ne, Allah mai gafara ne. Zo mu tafi gun tafsiri, wato mu dai sai dai Allah sa mu ga annabi. Haka kawai, ko tun muka ga haka kawai, ballanta ne. Ai ko tun muka ce so ka gani sai kai wani yunkuri, ko ba haka bane? Kaga dai kila ma da ƙuri'arsa a kanka, da ƙuri'arka a kansa. To balle annabi. Kuma Allah ya sa sababi, innal ladhi wal asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihati. Sai masu imani da kyakkyawan aiki. In ba haka ba ko waye ko shi dan waye sunansa hasararre iji Allah tabaraka wa ta'ala. Sai wanda kaɗai ya imani yake kyakkyawan aiki. Amma ba haka ba kowaye shi iji Allah tabaraka wa ta'ala ya shiga uku. Sai kawai wanda imani, ba ruwan Allah da farar fatarsa, kowaye shi ko bai rabe kowaye ne, sai wannan imani kawai da kyakkyawan aiki. Shi yasa malamai suke cewa mutum ya zauna, wasu malamai suna ganin kai mutum ya zauna cikin ƙaunar rahamar Allah da fatan samun da tsoron aƙubarsa. Kada ka yi ce kai kaɗai suka yi shuru ka ce kai to sai yadda Allah yi dai kai Allah gafar azaba zai maka, ba a san haka. Haka kuma ka ce shikenan ka kwanta ka ce ai shikenan Allah mai rahama ne. Ka riƙa tsoron aƙubar Allah, ka riƙa jin fatan samun rahamar Allah. Shi Imam Ahmad ya ce ka zamo 50 by 50, kana son rahamar Allah, kana tsoron aƙubar Allah, 50 by 50. Wasu malaman suna cewa in kana da lafiya In kana da lafiya, kai ta ƙoƙarin fatan samun rahamar Allah. In ka ji alamar mutuwa, in kana da lafiya, ka ji tsoron akubar Allah. In ka ji baka da lafiya, ka ga alamar mutuwa, kai fatan kawai Allah zai gafarta maka. Wasu malaman suka ce a'a, in ka je za ka yi aikin saƙo, ka tuna akubar Allah. In ka je za ka yi aikin kirki, za ka gun tafsiri ko za ka asham ko za ka ba da tallafin marayu, sai ka yi fatar rahamar Allah. To gashi nan dai duk wanda ka faɗa, amma Imam Ahmad ya ce kawai 50 wannan kullum ka zamo haka. Amma da ra'ayin da ya fi abun nan ni na fi tafiya a kansa, in kana lafiya lau ka fi tsoron akubar Allah, don za ka bi dagewa da ibada in dai kana da imani. In kwa ka zo mutuwa, kaga alamun mutuwa, kawai kai fatan Allah zai gafarta maka, saboda hadisin kudusi da Allah tabaraka wa ta'ala ce ina nan inda duk bawa na iza tura. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam hadisi ya ce kada ɗayan ku ya mutu face ina yi wa Allah kyakkyawan zato. To ka ko in ka san kaga alamun mutuwa, ko sai ka ce Allah ni ba na zaton ka da komai sai kai mai gafara ne, ba abin da na yi, na dai da kai kaɗai kake ka cancanci bauta, na iya abin da nake iya, na yarda da manzancin manzanka, na bi shi gwargwadon hali. Allah ni ba wani mai gafara in ba kai ba, ni kai nake wa Allah kyakkyawan zato, baka da azaba kawai. To wannan yana da daɗi sosai, amma matsalar baka san cutar da zaka mutu ba ko ala halin da abin da ya jawo ba a yanke ƙauna daga rahamar Allah. Falan ma da kalu alaihi, to shikenan yanzu ya ce su tafi su bincike, sun tafi, ga su can sun koma, har sun je gari na Misra, har sun nemi iso, an musu iso, sun shiga fada. Falan ma da kalu alaihi, lokacin da suka shigo gurin, suka shigo ga sarki, qalu ya ayyuhal aziz, sai suka ce Your Excellency, ko kamar haka ne, a masana wa ahlana dhurru, gaskiya matsala ta shafe mu, ta kan mana, ta cin mana, ta gama da mu da mu da iyalanmu. Kaga ga damuwa, ga damuwar babanmu can, idan su har yayi fari ya makanci, ga bakin ciki, ga kai ka wannan tafiyar nan da muke ta nan tsakanin nisan tafiya, ga ba abinci, matsaloli sun yawa, adduru matsaloli da kuntace-kuntace sun mana yawa. Waji ina bi bida'atin mujizat, mun zo da 'yan kuɗi, wasu na 'yan kuɗi kaɗan, wasu kuma su fassara shi da 'yan kuɗin jabu. To sai mu fassara shi da yanzu kamar mun zo da kuɗin namu ba radaddagaggu ne, sun yayyaki, wani ma ba za su karɓu ba. Fa'aufi lanar kaila, da haka cika mana awo da 'yan wannan ɗan abu da muka kawo, ka cika mana awo, a ba mu cikakken awo yadda ka saba. Wata saddaq alaina, wasu malamai suna fasa kai mana sadaka da sakan mana ɗan uwanmu mu tafi da shi. Wasu kuma suna cewa kai mana sadaka ka ba mu, ka ba tunda ƴan kuɗi da muka kawo bai taka kara ya karya ba, a ba mu cikakken, kai mana da sadaka kawai, a ba mu cikakken yadda muka duk raƙuman mu ko tirelolin mu a cika mana su. An gane? Ga wata gaba ta abin koyi. Sai Allah tabaraka wa ta'ala ce inna Allah, a cikin bayanin su fa mutane, inna Allah yajzil mutasaddiqin. Me yasa ba ce Allah zai saka maka ba? Sai suka ce Allah yana saka duk wanda ya sadaka. Dan a nuna ba su ba shi kadai ba, har hanni har yau har abada duk wanda ya sadaka da kiyami Allah zai saka masa. Yasa Allah ya ce inna Allah yajzil mutasaddiqin, duk wani mai sadaka daga har tashin alkiyama, duk wani sadaka Allah zai saka masa, ba zai bar shi haka ba. To kun ji fa, ga fa marayunmu yau fa 15 muke magana. A yadda muka so a ce kaga yau saura kwana 5. Kun san ba ƙaramin tela ba ne za a kai masa ɗinki ya karɓa. Kuma kun san mai raya bai da kuɗin za a yi masa ya sunan express, ba shi da shi.
Allah yana saka duk wani sadaka. To da suka yi wannan bayanin sai ya tausaya musu, sai tausayin sai kama su, sai tausayin su sai kama shi. Ƙala sai Allah yake gaya mana sai ce hal alimtum ma fa'altum bi Yusuf? Kun ka san abin da kuka aikata wa Yusuf ɗin nan? Kun san abin da kuka aikata wa Yusuf? A waki ko? Kun san abin da kuka aikata ga Yusufa da ɗan uwansa? Yusufa dai ko? Ai sun sani. To ɗan uwansa fa? Shi ɗan uwansa sun ce ko kalmar da suka yi masa na ce in ya sirik faƙar sarƙa a kullahu min qabl, in yayi sata dama ɗan uwansa a can baya yayi sata. To shine ya ce kun sa abin da kuka aikata na cewa ɗan uwan ku yayi sata? Iz antum ko? Ko kuma kun sa abin da kuka aikata na sababin abubuwan da kuka yi wa Annabi Yusuf, shi ya sababa duk kuka yi wa Yusuf, duk shi ya sababa har aka zo ta shafi ɗan uwanku har ku shiga wannan yanayin. To amma Allah tabaraka wa ta'ala sai yake gaya mana, Annabi Yusuf ya ce da shi iz antum jahilu, yayin da kuke me jahilai ba ku sani ba. Me wannan? Ku ce uzuri ne, uzuri ya musu, ya fi ya ce wannan, domin an ce ya ce ba ku sani ba. Ka duba fa ya ce ba sani ba, har da mutum ɗin a kisa, mutum ɗin a wurgar da shi a jeji, aka zo aka ƙare a jefa shi a rijiya, aka zo aka ƙara sai da shi, suka ce kayansu ne na sayarwa, bawansu ne ya gudo, wa saruhu bida'a, bawansu ne ya gudo suka sai da shi. Amma ya ce iz antum jahilu, yayin da kuke jahilai. To ana cewa duk lokacin da ka saba wa Allah to jahilci ya shigo, domin ai ka jahilci Allah, ka ɗauka Allah baya ganin ka, ka ɗauka duk bayan da Allah yi cewar duk ƙasar gun tana ɗaukar hotonka, mala'iku suna rubuta abubuwan da kake, duk kiraman katibi duk ba min ƙaunin illa ladaihi raqibun atid, duk ka mance, kai mance baka san wannan ba, ka iya saba wa Allah, ai jahilci kai. Yasa ya ce antum jahilu, amma yayi kama da yi musu uzuri. To daga nan fa da suka ga haka, qalu a innaka la'anta Yusuf, da suka ce kai shin fa kai lalle fa kai ne Yusuf, shin fa kai lalle fa kai ne Yusuf. Wasu masu ranta suna cewa sai cire rawani. Yanzu shugabanni yanzu suna ba rawani suke sa, to su ba sa sa rawani, sai dai ya cire dai amawali, sai a ce tunda su wasu malaman ta haka suke cewa domin da can amawali yake, sai ya cire. Sai suka ce a innaka anta, yanzu shin in kai ne Yusuf? Akwai ƙira'a ta Ibnu Kasir da yake karanta qalu innaka la'anta Yusuf, lalle din kai ne Yusuf, lalle din kai ne Yusuf, da su ga labari suka ba lalle kai ne Yusuf. A ƙira'ar a innaka la'anta Yusuf kuwa, shin lalle din kai ne Yusuf fa? Ai kana iya tambaya ka ce ai lalle fa kai ne kaza, shin ba kai ne kaza ba, amma kana nufin eh ai shi din ne. Ka tambaya ta istifhami ta qariri kenan, shin ai lalle fa din kai ne Yusuf? Sai ce qala ana Yusuf, na'am eh ni ne Yusuf, wa haza aki, wannan dan uwana ne. Ga babban ga wata gaba sai Allah tabaraka ta'ala ke gaya mana a cikin bayanin Annabi Yusuf, bayan ya ce eh ni ne wannan da kuke gani dan uwana ne. Sai Allah yake gaya mana Annabi Yusuf ya ce innahu man yattaqi. An karanta? Eh? Innahu, lalle yadda lamarin yake, man yattaqi, man din. Eh? Oh, wa haza aki ko? Qala ana Yusuf wa haza aki, ni ne Yusuf, wannan dan uwana ne. Qad manna Allahu alaina, Allah ya mana baiwa, ya mana baiwa da imani, Ya mana baiwa da taƙawa, ya yi mana, ya ba mu dama a duniya, ya da sababin haƙurin da muka yi da taƙawa. Kaga yanzu kun gani ne, ni da Yusuf, kun gani shugaban ƙasa. Ga Yusuf, ƙanin shugaban ƙasa. Ga imani, ga taƙawa. Kaga da baiwa da ta wuce wannan? Babu. Zai ce, "Qad manna Allahu alaina," Allah ya mana ni'ima. To sai Allah yake gaba, innahu, a cikin bayanin Annabi Yusuf kenan, innahu, lalle da lamarin yake, man yattaqi, duk wanda ji tsoron Allah. Man ɗin umumi ce, kowaye shi, ko yau ko gobe ko har abada, duk wanda ime ya ji tsoron Allah. Wa yasbir, ya haƙuri. Duk matsalar da zai shiga akan bin Allah ya jure mata. Fa inna Allah la yudhi'u ajra muhsinin, Allah baya tozarta da ladan wanda yake kyakkyawan aiki. Dole idan muhsini mai ihsani tsakaninsa da Allah, ihsani tsakaninsa da halittar Allah, Allah ba zai tozarta shi ba. Wannan gaɓar don a nuna mana cewar sigar haka, don a nuna mana duk wanda i ko yau ko gobe, ba sai lalle su Annabi Yusuf alaihi salatu wasalam ba. Ko yau kai naka matsayin na jin tsoron Allah subhanahu wataala tsakaninka da Allah, tsakaninka da halittar Allah, kai bi Allah, kai mu'amala mai kyau gwargwadon hali, ba zaluntar al'umma, ba ha'inci, iya iyawarka, to haƙiƙa Allah ba zai tozarta ka ba. Ranar alkiyama ka tashi ka ganka ɓamɓar, ko a duniya ka tashi ka ganta ka wayi gari kana rayuwa ta tsiya, ta hannu baka hannu ƙwarya, ta wulaƙanci, wallahi ba za ka yi ba. Wallahi in ka bi Allah ba za ka yi rayuwar wulaƙanci ba, ba za ka yi rayuwa ta ƙasƙanci ba. Kullum na faɗa mana, Allah fa in ka bi shi aljanna zai baka, balle wannan duniyar sai da ya tsine mata albarka, sai da ya tsine mata albarka. Duk wanda ko kwanaki mun yi, duk wanda ka Allah wannan duniyar da wanda yake ƙauna da wanda baya ƙauna duk bashi yake, akasari ma ya fi ba wanda baya ƙauna. Baka duniya ba ina nuna fifikon ƙaunarka ga Allah ba ne. Wani lokaci wanda baya ƙaunarsa ma shi ya fi ba. Menene ne ba dai wannan duniya ba ce? Shekara 150 mu gani yana fantamawa. Sai me kuma? Yanzu kullum ina ba da wani misali. Yanzu misali, kullum, ba don wai aibatawa ba, wallahi don mu'aztu. Allah ya sani shine shaida don mu'aztu. A nan ƙasan dai, a iya sani ba a yi mutumin da Allah iya baiwa kowace kujera sai ƙololuwar kujera a ƙasar nan sai da ya taka ta ba kamar Buhari. Sai da i minista, i gwamna na soja, i ministan man fetur, na jin zamanin Obasanjo. Ya zo ya GOC, aka yi juyin mulkin Shagari, ya zama shugaban ƙasa. Ya fita daga shugaban ƙasa ya zo ya PTF, aka dinga yabansa. Ya zo ya shugaban ƙasa karo na biyu, ya shugaban ƙasa karo na uku. Duk sai da ya gama kamar sai Allah ya ce, "To kuma sai me?" Sai me? Ka gani fa? Saboda haka duk wanda ya ji tsoron Allah, duk wanda ya ji tsoron Allah, innahu man yattaqi, gashi a gabanmu, innahu, lalle da lamarin yake, man yattaqi, duk wanda ya ji tsoron Allah, taqwa ita ce yin abin da Allah subhanahu wataala da manzansa suka ce, kiyayar abin da Allah da manzansa suka hana, a dunkule shine taqwa. Wasbir, amma fa da haƙuri. Kar ka ce da za ka bi Allah ko Allah ba zai jarabe ka ba, ba zai ɗora maka rashin lafiya ba, ba zai jarabe ka da talauci ba, ba zai jarabe ka da babu ba, ba zai jarabe ka da rashin lafiya ba, ba zai jarabe ka da cin zarafin wani ba, wanda bai isa ba zo ya taka ka. Duk ka ce babu, sai ka yi haƙuri. To Allah ya ce, fa inna Allah la yudhi'u ajral muhsinin, duk waɗanda suka zama masu kyakkyawan aiki ne, masu ihsani irin wannan, Allah ba zai tozarta su ba, la duniya wala lahira. To sai Allah yake gaya mana, qalu, suka ce, tallahi, rantsuwa da Allah, Laqad asaraka Allahu alaina, hakika Allah ya fifita ka akan mu. Akwai darasi a nan ko babu? Wani darasi? Ku ce duk wanda yi hasada, yake maka hasada, to sai ya zo ya yi nadama. In fa ya sa'a ya yi nadama ya tuba kenan, sai ya zo kuma dole sai ya girmama ka wata ran. In fa ya yi sa'a ya tuba, in kuma bai tuba ba, sai a lahira zai babban zai nadama da ba za ta abin nan ba. Kun ga sun zo sun yi nadama kuma sun yarda Allah ya fifita shi. To in dai hasada kake, wallahi haka za ka haka ne tsakaninka da wanda kake wa hasada. Wata ran kana ji kana kallo, dole dama Bahaushe ya ce hasada daga mai rabo taki ce. In fa ba an yi sa'a ka tuba ka gane kuranka, in kuma baka tuba ka mutu kana kai, to za ka je ka haɗu da sakamakon hasada. Kun ga yau gashi su bayan duk sun gama jigata sun zo kuma dole sun miƙa wuya. Ƙalu suna tsayawa a wahala. Ƙalu tallahi, to kuma aka fa bai hasada iki. Ƙalu tallahi, rantsuwa da Allah, da kada asaraka Allahu alaina, Allah ya fifita ka akan wa in kunna la khadin, haƙiƙa muna kasance mun kasance masu zunubi, masu laifi. Mun yi laifi. Ka duba da dama. To ga wata gabar. Allah ta'ala ya ce gabar sai Annabi Yusuf yana sauraron su ko sun ce Allah ya fifita ka akan mu kaza kaza kaza. Sai Allah yake ga mana Annabi sai ya ce la tasriba alaikum al-yau, ba wani zargi yau ko kaɗan akan ku, kar ku wani damu. To kai ba fa ka ke so duk ran da aka ce an maka an zo an tuba, to ka yafi. Wal ya'fu wal yasfahu ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum, ku yafe ku kawai da kai, ba kwa so Allah ya yafe muku ne ku? Kun ga duk wannan abin da aka wa Annabi Yusuf, ku duba fa jefa a rijiya. Rijiya fa, duk wani jefa ka a rijiya, kamar yadda nace shi dai ya ba da wannan shawara, amma ita ma kamar yar uwar mutuwar ce, da Allah ya kawo ajalin mutuwa za a yi. Ko ba za a iya mutuwa ban an jefa mutum a rijiya? Amma ya yafi. Ce kuma daina tunanin komai. Ku daina tunanin komai, cire zargi, kar ma ku ji kaikayin abun a zuciyarku. Ni ma ba na ji. Ku riƙa jin kun yi min laifi ma ku daina, ku daina. Wani abu kalma ita Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa lokacin da aka ci garin Makka. Kun ga dai da shi ma aka yi masa da shi da sahabbansa a Makka. Ba abin da ba a masa ba, har sai da ta kai an azaba ta kai Allah ta'ala ya ce su ƙaura su bar Makka a koma Madina. Ran da Allah ya sa aka ci garin Makka, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shigo ya ci garin Makka. Shikenan sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da sanarwa duk wanda ya shiga ɗakin Allah Ka'aba kar a taɓa shi. Sojojin musulunci suka duro garin Makka, suka mamaye Makka. Sai aka ba da sanarwa duk wanda aka samu ya shiga Ka'aba a ƙyale shi. Shugaban rundunar abun a lokacin Abu Sufyan sai ya kawai kakau a gida yana jiran kawai a zuwa kama shi a harbi. Sai ji sanarwa an ce duk wanda ya shiga gidansa ma a ƙyale shi. Ba ma shi ba. Man dakhala dar Abi Sufyan fatruku, duk wanda ya shiga gidan Abu Sufyan ku ƙyale shi. Sai munna mun Abu Sufyan kawai saboda shugaba ai shi ya san shugaba, duk inda aka je yaƙi shugaba ake nema. Ka kau'i jiya kuma tasa ta ƙare. Sai ji he sanarwa ya ga a social media sai ga ah. Wallahi ce duk wanda ya shiga gidan abu na sai saki jiki. Da aka tara su sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce me kuke tsammanin zan muku? Sai kai ɗan karimi ne mai daraja. Ce to ina gaya muku abin da ɗan uwana Annabi Yusuf ya faɗa muku, la tasriba alaikum yau, ba wani zargi a kanku. Allah yake ga wani anan sai ya ce wa huwa arhamu ko yaghfirullahu lakum, Allah ya gafarta muku. Kaji fa bayan ma ya fe musu cewa ba su da wani abin zargi a kansu, to Allah ya muku gafara, wa huwa arhamur rahim, kuma Allah mai jin kan masu jin kai ne.
Ya ƙara musu da addu'a. To kaga haka ake so kai ma ka riƙa yafewa. Sai ce, ya labarin baba? Abba ya ike ciki ne yanzu? Ba duk sun nutsa kuma ƙila ma an ci abinci. Zai ce, ya baba yake ciki? Suka ce, ai baba yana nan, ai har idansa ya yi fari, Allah ya saboda damuwa da rashin ka. Sai ce, to izhabu bi an karanta? Eh? A ba lokaci ya yi. Ko? A wannan gaba ita ba wata gaba ce daban, ita kuma gabar yanzu ya za a yi a wannan, ya za a yi haɗuwa, tunda yanzu komai kuma ya huce. Yanzu kuma sai magana yadda za a haɗu da yadda mahaifinsa zai koma ina gani da sauransu. Ita za mu ji gobe da yardar Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya sa mu dace.
Malam, wajen
Eh?
Mutum ne, mutum misali, mutum kuna sahun sallah kullum kana
Na? Allah ya kyauta. Malam da ka gaba? A yau 15 ga watan Ramadan, 4 ga watan 3, 15 ga watan Ramadan 2020, 1447, 4 ga watan 3, 2026. Wani bawan Allah ya ba da naira 500. Allah ya saka masa da alkhairi. Wani bawan Allah, eh? Wasu bayin Allah sun ba da naira 3,000. Allah ya saka musu da alkhairi. Wani bawan Allah ya ba da naira 1,000, Allah ya saka masa da alkhairi. Wani bawan Allah ya ba da naira 1,000, Allah ya saka masa da alkhairi. Wani bawan Allah ya ba da naira 500, Allah ya saka masa da alkhairi. Wani bawan Allah ya ba da naira 5,000, Allah ya saka masa da alkhairi. Wani bawan Allah ya ba da naira 1,000, shi ma Allah ya saka masa da alkhairi. Wani bawan Allah ya ba da naira 1,000, Allah ya saka da alkhairi. Wani bawan Allah ya ba da naira 1,000, shi ma Allah ya saka masa da alkhairi. Wani bawan Allah ya ba da naira 300, Allah ya saka masa da alkhairi. Wani bawan Allah ya ba da naira 2,000, Allah ya saka masa da alkhairi. Wani bawan Allah ya ba da naira 500, Allah ya saka masa da alkhairi. Wani bawan Allah ya ba da naira 1,000, Allah ya saka masa da alkhairi. Wani bawan Allah ya ba da naira 1,000, shi ma Allah ya saka masa da alkhairi. ‘Yan mene?
Yaran kamfanin Suyuɗi, ‘yan kwankwan.
Yaran kamfanin Suyuɗi, ‘yan kwankwan, sun ba da naira 5,000, Allah saka musu da alkhairi. Eh? Mujahid Nasiru ya ba da mene? Eh? Ya ba da naira 5,000, Allah saka da alkhairi. Gurin tafsir na maza jiya an sami naira 2,100, Allah saka da alkhairi. Gurin tafsir na mata yau an sami naira nawa?
10,200.
10,000. Ana kuma kasa su a nasu? Ko dan sun fi yawa ne?
Amma malam, ai ba su da irin wannan 1,000, 1,000 da yawa. Ba su da mai wannan 5,000 da mai 1,000 da mai 1,000 da
Haka. Kuna faji. A'a. To kada naira 10,000 gurin tafsirin mata na yau, naira 10,200. Na maza na yau, na jiya ne, ai ba, na yau ba haɗa ba, na jiya 2,000. 2,100. Amma ƙarar da kuka ji.
Amma fa su ba su da mai 5,000, ba su da mai
Duk da haka, ka ƙyale. Wani bawan Allah ya ba da shinkafa kwano ɗaya, Allah ya saka masa da alkhairi.
Yau an sami naira 42,100. Jimlar.